Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirin mu na yau za mu yi muku bayani ne hanyoyin da mutum zai bi domin ya yi a call WhatsApp call recording a cikin Android ko kuma iPhone ɗin shi. Da farko dai, WhatsApp ya kasance mafi shaharar manhajar tura saƙon nan take, wanda akalla mutane biliyan 2 suke amfani da shi a faɗin duniya. Wanda ya zama zaɓin mutane da yawa gurin amfani da shi gurin yin voice call da video call, wanda hakan ya kasance free ne, sai dai kawai a cajin ka da data, kuma data ba za ta kasance da yawa ba. Wannan feature da ya bayyana a cikin WhatsApp shine ya ɗaukaka tambayar: shin zan iya yin recording a WhatsApp call ɗina? Idan ana yi, to ya ake yi? Wannan tambayar ta shahara sosai kuma ba inda ba ta zagayawa, sai dai samun amsarta shine yake kasancewa mai wahala a gurin masana. To, cikin wannan bidiyo nawa zan samar muku da wannan amsar tambaya idan Allah ya yarda. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo nawa. Kamar yadda normal call recording na cikin waya ya kasance ya zama gama gari, mutane suna amfani da shi gurin recording wayoyin da suka kasance masu amfani, wanda za su yi musu amfani nan gaba, ko kuma domin neman wata shaida. Hakan ya sa mutane suna juya akalar kiransu zuwa WhatsApp call recording. To amma kuma sai abin ya zama yana ci musu tuwo a ƙwarya, ta yanda ba san yanda ake wannan call recording din ba, tunda shi normal WhatsApp ba su ba da damar da mutum zai yi recording ta cikin application ba. Sai dai amma an samu wasu tricks kamar yadda na gaya muku, zan bayyana muku su yanzu ta hanyoyin da za ku bi domin ku yi wannan call recording. Tool ɗin da ya dace a ce kun yi amfani da shi gurin WhatsApp call recording ɗin nan shine Cube Call Recorder. Cube Call Recorder ta kasance tana recording ne automatically duk wani kira da zai shigo daga kowace manhaja. Kamar yadda suka yi bayani a cikin description na ita wannan manhaja a Play Store, sun bayyana cewa ita wannan recorder za ta yi recording duk wani kira da zai shigo daga Skype, Hangout, Viber da kuma WhatsApp. Wannan bayanin nawa yana baka amsar tambayar ka ta farko, hakan ya tabbatar maka cewa ana WhatsApp call recording. Sai dai ita wannan manhaja ana amfani da ita ne kawai a wayar hannu, ba amfani da ita akan kwamfuta. Kaga kenan idan kana WhatsApp web ba za ka yi call recording ba. Bayan amsar mu ta farko ta fito, amsar mu ta biyu ce za ta biyo baya. Yaya ake amfani da shi? Ku ci gaba da biyo ni a cikin wannan bidiyo domin sanin hanyoyin da za ku bi domin ku yi amfani da wannan Cube Call Recorder din. Da farko za ka shiga cikin wayarka, sannan za ka je ka nemi Play Store, za ka buɗe datan ka. Idan ka shiga Play Store, za ka yi searching Cube Call Recorder. Bayan nan sai ka yi installing manhajar akan wayarka, wacce dama wannan wayar da ita za ka yi a recording voice call ɗin, to a kai za ka sauke wannan manhajar. Bayan ka yi installing wannan manhajar, sai ka buɗe ta, ka shiga cikinta kenan, sai ka fita, sai ka koma cikin WhatsApp ɗinka. Sai ka koma, idan ka je sai ka samu wanda za ka kira, sai ka kira shi WhatsApp call ɗin. In ka kira shi, idan icon ɗin shi ita wancan Cube Call Recorder ɗin ya bayyana a gefen wayarka, to hakan yana nufin kenan tana aiki, har ta fara yi maka recording. Idan kuma bai nuna wannan icon ɗin ba, za ka koma cikin manhajar ka ta Cube Call Recorder, za ka je ka zaɓi option na Force VoIP as voice call. Sai ka koma cikin manhajar ka ta WhatsApp ka ƙara gwada yin kiran. Idan ka yi kiran ya nuna wannan icon ɗin, to shikenan matsalar ka ta gyaru. Idan kuma bai nuna ba, to hakan yana nuna wayarka ba za ta yi supporting app ɗin ba, ko sabida version ɗinta ko kuma sabida wani privacy control nata. Idan wannan bai yi ba, to sai ka yi amfani da step na biyu wanda za mu baku yanzu. Tunda ya kasance wayarka ba ta ɗaukan third party app, kuma ya kasance baka da wani option da za ka yi amfani da shi domin ka yi recording waya, to lallai sai dai ka samu wata wayar daban da taka. Bayan ka yi amfani ka yi kira da wayarka, sai ka shiga cikin call recorder ta ɗaya wayar, sannan ka matso da ita kusa da wannan ita takan, ka sata a hands free. To kaga duk maganar da za ka yi da maganar da wanda kuke wayar zai yi, ita wannan recorder ta ɗaya wayar za ta ɗauka. To idan ka yi wannan, bayan ka gama kiran ka tsayar, in ka kunna za ka ji maganar ta fito rangadadau yadda kake buƙatar ta.
Kaga hakan ma wata hanya ce da za ka yi call recording ɗin, tunda ba a gabansa za ka yi ba, ballantana ya san cewa kana yi. Amma ku sani, amfani da third party apps ɗin nan dole sai mutum ya ji, sai mutum ya ga zai iya, kuma sai mutum ya san cewa hakan ba zai bashi wata matsala ba. Kaga kenan idan kai wata waya mai matukar mahimmanci wanda za ta ƙunshi wasu kalmomi waɗanda za su iya zama asirinka ne, to kaga zai iya zama matsala idan aka samu third party ya accessing ɗinsu. To kaga sai a kula gurin amfani da wannan manhaja. Idan ya kasance iPhone ce da kai, to wasu matakai kuma za ka bi? Domin wancan bayanin da muka yi duk akan masu Android phones ne. Mun san dai cewa ita iOS ba kowane third party app take bari a yi amfani da shi akan wayar ba, kasancewa wayar tana da tsaro sosai. Saboda haka idan mutum ba shi da yadda zai yi kuma yana so ya yi recording direct a cikin wayarsa, to dole sai ya kasance kana da waya, kuma kana da ka bayan kana da iPhone ɗinka, sannan ya kasance kana da MacBook. Da farko za ka yi connecting iPhone ɗinka da Mac ɗinka ta hanyar amfani da cable. Idan wannan shine karan farko da ka yi connecting iPhone ɗinka da wannan Mac ɗin, to dole sai ka je ka zaɓi option ɗin "Trust this computer", saboda computer ta samu damar accessing duk wasu bayanai da take so ta yi accessing daga cikin wayarka. Bayan ka yi haka, sai ka buɗe QuickTime a cikin Mac ɗinka. Za ka ga "New audio recording" a ƙarƙashin file ɗinka, sai ka danna shi. Sai ka koma QuickTime ɗinka, akwai wani arrow a gefen record button inda za ka danna ya maka recording. Daga gefe za ka ga wani arrow, idan ka danna shi sai ka yi selecting iPhone. Bayan nan sai ka danna record button ɗin, zai fara recording. Sai ka koma cikin iPhone ɗinka, ka je ka kira wanda kake so ka kira. Bayan ka gama wayarka, sai ka koma QuickTime, sai ka je ka tsayar da wannan recording ɗin, sannan sai ka je ka yi saving ɗin shi a cikin kwamfutar ka. Bayan ka yi wannan, za ka iya accessing, za ka iya shigarsa domin ka ji wayar da ya ɗaukan maka. Wannan ita ce hanyar da za ka yi amfani da ita idan kana amfani da iPhone domin yin WhatsApp voice recording. Idan kuma ba wannan hanyar ba, dole sai dai ka bi wancan alternative ɗin da na bayar ta hanyar amfani da wata wayar da ke gefenka, ka saka wayar a hands free, sai ka yi recording da abin da za ka yi. Duka duka a nan shirin namu zai karkare. Idan wannan shine farkon shigowa ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yadda duk wani sabon shiri idan ya sauka zai sauka akan wayarku. Da wannan muke muku albishir cewa mun buɗe sabon group na WhatsApp wanda za mu dinga haɗuwa da subscribers ɗinmu. Idan akwai mai neman ƙarin bayani akan wani abu, za mu bashi. Idan kuma akwai wanda yake da wata tambaya ma, za mu amsa masa matuƙar mun sani. Mun ajiye muku link a ƙasan description ɗin wannan video ɗin. Ga duk wanda yake sha'awar shiga wannan group ɗin, zai iya danna shi kai tsaye ya shiga cikin group ɗin domin samun access da shi. Mun gode.